Yaɗa labarai na Reuters da Axios da wasu manyan kafofin yaɗa labarai na duniya irin su Rai News Network da Middle East Monitor da Kuwait Times sun buga cewa sojojin Amurka akalla sama da 150 ne suka ji munanan raunuka a hare-hare ko kuma a karan battan da ake tsakanin Iran da Isra'ila da ƙasar Amurka. Wato kafin in kawo muku wannan bayanin, sai mun yi tambihi cewa wannan kafa ta Mamu Yusuf Bamalli ba ma goyon baya ko yaɗa ta'addanci na kowane irin yanayi a duniya. A yaushe mu zaman lafiya muke so, ba mu san tada rigima ko tada husuma a ko ina ne a duniya. A haka muke. Wato ƙasar Amurka da kafofin yaɗa labarai da dama na duniya sun ruwaito cewa akalla sojojin Amurka 150 ko fiye da haka ne suka samu raunuka daban-daban a kan karan batta ko hare-hare tsakanin Isra'ilan da Amurka da ƙasar Iran. Wato akwai raɗe-raɗi da ya dinga zuwa cewa ita ƙasar Iran ma, daga sakataren harkokin tsaro, kwamitin tsaro nata na ƙasan, yana magana cewa, Ali Larijani yana magana cewa wurin mutum 600 na sojojin Amurka suka halaka mata, wanda Amurkan ta fito ta musanta, ta ce ba haka ba ne. Ali Larijanin ma ya ce akwai sojojin Amurka wurin mutum 150 da ke hannun Amurka, da ke hannun Iran. Amurkan ta fito ta musanta, ta ƙaryata. To abubuwa dai ga su nan suna ta tafiya, wanda ba mu san yadda zai kasance ba. Mun fi son zaman lafiya, mun fi son a sulhunta, a zaman zauna lafiya ko ina ne a duniya. Ku je Play Store sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai ƙarko, data mai daɗin amfani. A koda yaushe babu. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zauna kuma ya rattaba ƙuri'a cewa ƙasar Iran ta daina kai ma maƙotanta hari. Kafin wannan bayanin, sai mun yi tambihi cewa wannan kafa na Mamu Yusuf Bamalli ba mu goyon bayan ta'addanci ko yaɗa shi, ba mu goyon bayan tada rigima ko tada tarzoma a ko ina ne a duniya. Mu zaman lafiya muke so, shi yasa a koda yaushe muke cewa rigima ba yi da amfani. Zaman lafiya muke so, shi muke yaɗawa a wannan kafan, ba mu yaɗa rigima. Wato kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zauna na mutum 15, ya rattafa ƙuri'a na ƙasashe 13 wanda suka ce ƙasar Iran ta daina kai hare-hare kan ƙasashen Gulf ko kuma ƙasashen Larabawa. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zauna ya rattaba ƙuri'an nan ne inda ƙasashe biyu suka ƙaurace ma wannan zaman, wanda ake zargin da ƙasar China ne da ƙasar Rasha, wanda uku suka rattaba ƙuri'a tabbatar ma Iran cewa ta daina kai hare-hare a wayannan ƙasashen tun bayan da ƙasar Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-hare a kanta, wanda ita kuma ta juya ta kai hare-hare a wayannan ƙasashen, wanda ta ce tana yi ne don kai ramuwan gayya a sansanonin sojin Amurka da ke wayannan ƙasashe. Kuma daman ƙasar Iran ɗin ta ce muddin aka kai mata hari, to duk sansanonin Amurka da arzikin Amurka da ke wurin za ta kai musu hari, wanda kafofi da dama na duniya tun daga Axios, Reuters, Fox News ita kanta da sauran kafofi duk sun bugo wannan al'amarin, sun shaida ma duniya. A koda yaushe zaman lafiya muke so, ba mu son tashin hankali. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show. Muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. An fara tattauna batun tsagaita wuta tsakanin Amurka, Isra'ila da Iran akan batun rikicin da suke fama da shi a yanzu, wanda jaridar Jerusalem Post ta buga. Kafin nan akwai tambihi. Wannan kafan na Mamu Yusuf Bamalli ba ta goyon bayan ta'addanci ko yaɗa ta'addanci ko neman rigima ko goyon bayan tada rigima a Najeriya ko ma a ko ina ne a duniya. Ba ma goyon baya, zaman lafiya muke so kuma zaman lafiya muke yaɗawa. Wato jaridar Jerusalem Post yau ɗin nan ta buga cewa akwai ƙasashen musulmai guda huɗu da suka hada da Pakistan da Oman da Egypt da ƙasar Turkiya suna nan an fara tattauna a bayan fage da Amurka da Isra'ila da ita Iran ɗin akan batun tsagaita wuta ko dakatar da yaƙin da ake fama da shi.
Don duniya ta zauna lafiya. Wato bayan kai hare-hare da Amurka da Isra'ila suka yi a Iran, wanda Iran ta mai da martani ta kai hare-hare da ofisoshin jakadancin ƙasashen Amurka a ƙasashen Larabawa da sansanonin sojin Amurka da ke ƙasashen Larabawa, da tashin man fetur a duniya da kai hare-hare ma ƙasashen duka, abubuwa yanzu ya rikice. Yanzu ana ganin zaman lafiya ya kankama. Zaman lafiya ya kamata a komawa, a koma teburin diplomasiya. To ana nan an fara tattauna, muna fata za a cimma wannan yarjejeniyan, dan mu abin da muke so kenan, a zauna lafiya. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan muna sai da data mai arha, mai daɗi, data mai ƙarko, mai daɗin amfani. Matsayar mu kenan. Wani shawara za ku ba mu Amurka da Isra'ila, kuma wani shawara za